Na ba na hudubar jiya sako ya same ni na likitoci suna da wani abu da suke kuma suna buƙatar ka yi addu'a. Na ce to gaskiya ba addu'a za mu musu ba, za dai mu musu addu'ar, amma za mu shigar da su cikin hudubar da wasu abubuwa da ya zama wajibi akan likitocin da kuma abin da ya zama wajibi akan masu zuwa asibiti da wasu al'amura wanda musulunci yake kira a kansu don kiwon lafiyar ɗan adam. Waɗannan su ne abubuwa da hudubar za ta kunsa. Akwai ɗan uwa da zai yi ritaya a wannan gurin, muna masa addu'a Allah ya sa a gama lafiya kuma Allah ya kiyaye dukkan wata fitina. To hudubar ta fara da gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya ɗan adam shine mafificin girma da daraja akan dukkan halittunsa, shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa Allah ya fifita ɗan adam a bisa mafi yawan abin da shi Allah ɗin ya halitta fifitawa, wanda kuma Allah ɗin shine ya faɗa a cikin littafin sai yana cewa haƙiƙa na karrama ɗan adam kuma na daraja ɗan adam, na fifita shi akan mafi yawan halittar abin da na halitta, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo wanda Allah ya aiko shi ya zama rahama ga dukkan talikai ba ɗan adam kadai ba. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Bayan haka ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron shi Allah Tabaraka wa ta'ala, domin tsoron Allah shine jari wanda baya kubcewa har zuwa lahira. Ubangiji yana cewa wanda duk ya ji tsoron Allah, to Allah din zai sanya masa mafita a dukkan sha'anin rayuwa ta duniya da kuma ta lahira, sannan zai azurta shi ta inda baya tsammani. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wanda duk ya dogara gare shi, to Allah ya ce na isan masa ga dukkan komai, domin Allah shine mai kaiwa matuƙa a cikin dukkan al'amura, kuma Allah ya sanya ma kowane irin al'amari ƙaddararsa da yadda zai faru. Ya ku bayin Allah, hakikatan musulunci ya sanya tsare ran ɗan adam wato wani babban ɓangare ne daga cikin al'amarin rayuwar mutane. Sannan tsare ɗan adam rayuwarsa mataki ne na biyu daga cikin abin da Allah yake son hukuma ta tsare bayan wato tsare rai, shine tsare addini shine abu na farko, sannan abu na biyu sai tsare ran ɗan adam. Babu shakka musulunci ya haramta kashe rai, sai dai idan akwai haƙƙi na shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan rai din. Kuma Allah ya wajabta yin kisasi akan raunuka da wasu za su yi ma wasu, Allah ya sanya a yi kisasi a kansu. Kuma sa'an nan Allah ya haramta yin shishigi da ta'adda akan rayukan mutane da zubar da jinin mutane. Kuma sa'an nan Allah ya haramta dukkan wani abun da zai cutar da jikin ɗan adam, an haramta masa shi ɗan adam ɗin ya ci wannan abun saboda kada jikinsa ya cutu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana yana cewa ai sha'anin ma abun yadda yake, duk wanda ya kashe wata rai ba tare da haƙƙi ba ko ya yi barna a bayan ƙasa ya samar da abubuwa na cutar da ɗan adam da zai kai ga salwantar da rai, to wannan mutum kamar ya kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. Hakanan wanda ya rayar da rai guda ɗaya, in ji Allah, kamar wanda ya rayar da rayukan mutanen duniya ne gaba ɗaya. Da haka wajibi ne a kiyaye ran ɗan adam, domin kashe rai guda ɗaya tana daidai da kashe rayukan mutanen duniya gaba ɗaya, kuma rayar da rai guda ɗaya tana daidai da rayar da rayukan mutanen duniya gaba ɗaya. Ya ku bayin Allah, muhimmanci da ilimin likitanci yake da shi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin sha'anin rayuwar ɗan adam, domin sha'anin wannan ilimi yana da ta'alluki da ran ɗan adam, da lafiyar ɗan adam, da jikin ɗan adam, da rayuwarsa gaba ɗaya, da kuma kare shi da masa rigakafi da sauran dukkan wasu al'amura waɗanda za su ba ma rayuwar ɗan adam ɗin kariya. Imamu Shafi'i yana cewa nau'in abubuwa guda biyu ba mutanen da za su wadatu daga barin waɗannan sai sun same su matuƙar ana raye. Na farko ya ce malamai, domin addinin mutane dole ne su buƙaci malamai a cikin rayuwarsu saboda addininsu. Na biyu kuma ya ce dole ne su buƙaci likitoci domin lafiyar jikinsu, saboda idan babu lafiya shi karan kansa addinin ba samuwa yake ba. A wani faɗin Imamu Shafi'i yana cewa Kai ɗan adam, kada ka zauna a garin da babu sarki wanda zai kare ka. Sannan ya ce kada ka zauna a garin da babu ruwan da za a shayar da kai. Sannan ya ce kada ka zauna a garin da babu wani malami da zai yi maka fatawa a addininka. Sannan ya ce kada ka zauna kuma a garin da babu likita wanda zai ma magani. Waɗannan abubuwa guda huɗu ko shida, Imamu Shafi'i ya ce al'umma dole ne ta kasance tana da buƙatar waɗannan abubuwa. Babu shakka ilimin likita wani abu ne wanda yake mai da girman gaske, kamar yadda Imamu Shafi'i din ya sake faɗi a wani guri, yana cewa ilimin likita ilmi ne na biyu bayan ilimin addini. Da haka ya zama wajibi akan likita ya kyautata aikinsa, ya gyara aikinsa, ya kyautata sana'arsa, ya yi ta yadda ya kamata, kuma ya siffantu da siffa wacce take mai kyawu, wadda ta yi daidai da matsayinsa da kuma yadda yake aikatar da aikin jinyar maras lafiya. Domin haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufe shi, ya sa shi khalifa a kuma bayan ƙasa. Yana biyan buƙatar waɗanda suke da buƙata ta rashin lafiya, yana biyan buƙatar ta waɗanda suke da buƙatar rigakafi akan wasu al'amura, yana shafe raɗaɗi da zogi irin na ciwo, yana kawar da baƙin cikin damuwar marar lafiya. Amma duk da haka Imamu Shafi'i ya ce ya sani, a Ibn al-Qayyim yake cewa ya sani shi ba shi ne mai waraka ba, Allah ne kaɗai mai waraka. Na haka babu makawa ya yi kyakkyawan bayar da magani, ya yi kyakkyawan nazari, ya saurari Ubangiji cikin abin da ya bayar, ya miƙa al'amarin zuwa ga Allah ta hanyar kyawawan ɗabi'u. Domin manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa an aiko ni ne domin in cika kyawawan ɗabi'u ko kuma in cika kyawawan mu'amala tsakanin mutum da mutum. Da haka ya ce ɗabi'a a cikin musulunci wani abu ne wanda Allah ke keɓantar da ɗan adam da ita, kuma Allah yana sanya ta a ɓangarori iri daban-daban a cikin tsarin rayuwa da shari'arsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ɗabi'u irin na addinin musulunci ba sa iya samuwa da ƙarfin ɗan adam ko ƙoƙarinsa, innama kawai tsari ne na Ubangiji ya yi ka akan kyakkyawan hali, ya kuma sa ka akan kyakkyawar ɗabi'a, su rinka tsurkulowa daga cikin wato rayuwarka. Wannan kuma yana faruwa ne daga mahalicci shi Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi ne kaɗai ya san abin da ke gyara ɗan adam da kuma abin da ke ɓata ɗan adam ɗin. Likita mutum musulmi wajibi da ya adontu da kyakkyawan ɗabi'u da haƙuri da sauraro da juriya. A tsakanin waɗannan ɗabi'u da aka ambata suna da muhimmanci ƙwarai likita ya zamanto ya siffantu da irin waɗannan sifofi: haƙuri, kyakkyawar niyya zuwa ga aikin da yake aikatawa. Ya zama wajibi akan likita mutum musulmi ya tsarkake aikinsa dukkansa gaba ɗaya don Allah, kuma ya zama wajibi ya ji a cikin zuciyarsa cewa wata baiwa ce wanda Allah shi ya masa, bai kamata kuma ya zamanto mai girman kai ba a cikin dukkan halayyarsa. Ya ma sani cewa abin da fa duk ya aikata, ƙarami ko babba, Allah Tabaraka wa ta'ala yana da hisabi akan wannan abin da ya aikata, ƙarami ne ko babba. Yana kan likita mutum musulmi ya zamanto mai gaskiya, mai sifa tushe wacce ta zamanto ta gaskiya, ya zamanto sifarsa ta masu imani, kamar yadda Alƙur'ani ya ambace shi da cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku kasance cikin waɗanda suke masu gaskiya. Ba buƙatar gaskiya kaɗai ba ta magana, a'a, ba ta isa ba, sai ta zamanto gaskiyarsa, niyyarsa ta gaskiya, gaskiyarsa a wajen aiki da riƙon amanarsa, gaskiyarsa da bayar da magunguna da amanar da zai bayar ga dukkan abin da ya shafi maras lafiya. Don haka ya zamanto dukkan alaƙarsa da mutum marar lafiya ta zamanto ta gaskiya, ta zamanto akwai amana, ta zamanto akwai tsare lafiyar ɗan adam. Dole ne likita ya sani yana ɗauke da amana, shi abin amincewa ne, domin mutane sun aminta su ba da rayuwarsu gare shi, sun yadda kuma sun aminta su ba da mutuncinsu gare shi. Babu makawa ya siffantu da siffa ta masu amana, ya kuma bayar da wannan amanar akan fiskar da take mafi inganci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta muminai a cikin Alƙur'ani yana cewa Su ne waɗanda ga amanoninsu da alƙawuransu suke kiyayewa. Likita ya yi alkawarin tsare lafiyar mutane, ya ɗauki amanar aiki, wajibi ne ya cika wannan alkawari, kuma wajibi ne ya tsare wannan amana. Yana daga cikin amanarsa shi likita ya kiyaye sirrin marar lafiya, domin zai iya ganin sirrin marar lafiya wanda watakila in ba marar lafiyar ba babu mai iya ganin wannan abun, amma shi bisa larura zai gani. Ya kiyaye sirrin wannan amana, sawa'un namiji ne ko mace. Sirrin da yake kullum ana ɓoye shi ba a iya fitar da shi, amma likita yana iya kallon wannan sirrin saboda larurarsa ta aiki. Lalle ya tsare wannan amana da sirrin wannan bawan Allah da kuma ya gani a cikin jikin wannan marar lafiya. Wannan amana ce wanda manzon Allah ya bayyana cewa wanda ya wanki gawa ya ga illa a jikinta sai ya rufa ba wannan gawar bai gaya ba kowa ba, Allah ya ce ni ma zan yafe masa dukkan laifukansa gobe kiyama. Ballantana likita wadda wannan mutumin yana raye, ka kalli sirrinsa ka tsare amanarsa. Na uku, ana da buƙatar tawadu'i a wajen likita da girmama waɗanda suka zo gurinsa domin neman magani. Yana kan likita ya kasance mai tawadu'i, kada ya zamanto mai girman kai a bisa marar lafiyarsa, domin manzon Allah ya ce duk wanda ya tawadu'i Allah zai daga girman darajarsa. Sannan ya sake cewa na huɗu, dole ne likita ya zamanto mai haƙuri da juriya, saboda marar lafiya zai yi kuka, zai yi ƙara, zai faɗi abubuwa daban-daban. Dole ne likita ya zamanto mai haƙuri, dole ya zamanto mai juriya akan abin da za a faɗi. Yana kan likita ya kasance mai buɗaɗɗen ƙirji, ma'ana mai ɗaukan damuwar marar lafiya, a jima ya kawo ƙara, a jima ya sake kawo ƙara. Ka zamanto mai haƙuri, ka zamanto mai buɗaɗɗen ƙirji, ka zamanto mai buɗaɗɗiyar zuciya wadda zai yi haƙuri da marar lafiyarsa. Na biyar, dole likita ya zamanto mai tausayi da nuna ƙauna, ba mai gaggawa ba cikin al'amari, ba mai tsawa da tada hankalin mutane ba da faɗin wasu maganganu akan maras lafiya. Ya kamata ga likita ya kasance mai so, yana nuna ƙauna ga marar lafiya, mai tausayi a kansa, mai rangwanta masa, mai kuma nema masa sauƙi, mai leƙawa don ya gano matsalolin marar lafiya kuma ya warware su. Abu na shida, dole ka zamanto mai daidaito, mai adalci. Likita ya kasance mutum ne mai ƙaunar, mai siffantuwa da adalci da tausayi, ya zamanto adali cikin mu'amalarsa da wani da marar lafiya da ma wani maras lafiya ga dukkan cikin mu'amalarsa wadda take kyakkyawa. Abu na bakwai, ya zamanto mai kyakkyawar mu'amala da marar lafiya. Yana daga cikin wajibin likita dangane da marar lafiyarsa ya yi mu'amala da shi ta tausayi a kowane irin hali. Wannan kuwa zai shafi dukkan wasu ɓangarori da za mu ambata. Abu na farko, kyakkyawan sauraro ga marar lafiya. A lokacin da marar lafiya ke buɗe baki yana maganar bayani da kuka da ƙarar ciwonsa, likita ya zamanto mai kyakkyawan sauraro, mai ji, mai fahimta, mai kiyaye al'amura. Na biyu, ya nisanci dukkan ɗagawa da ɗaga kai a maras lafiya, ya yi masa kallo, kallo na mai daraja, ba kallo na mai izgili ba, ba kallo na mai ba'a ba, ya zamanto mai daidaito cikin al'amuran maras lafiya. Na uku, dole ne ya girmama fiskar marar lafiya, ya kalle ta da murmushi, musamman idan marar lafiya yana cikin wani tsanani, yana cikin wani hali, ya masa murmushi, ya nuna masa cewa zai samu waraka da dukkan abin da yake da ta'alluki da shi na rashin lafiya dangane da wato rashin lafiya. Sannan kuma ya kalli munasabar dangantakar da ya kamata ya ajiye marar lafiya. Na huɗu, dole zamanto akwai daidaito cikin mu'amalarsa tsakanin marar lafiya da mai jinyar marar lafiya. Kada ya zamanto akwai fada, kada ya zamanto akwai tsawa, kada ya zamanto akwai zagi. Akwai kiyaye haƙoƙi na likitanci wanda ya zama wajibi likita ya kiyaye su ga marar lafiya da masu jinya duka. Na biyar, dole ya zamanto mai tausayi a lokacin da zake tattaɓa cututtuka ko gurin da yake da zafi, ya dinga kalmomi waɗanda suke na tausayawa, na rangwantawa, Na nuna tausayi ga marar lafiya saboda zafin da yake ciki, ba wai ya rinka masa tsawa yana nuna cewa ai ba shi ne ya ɗora masa ba ko kuma wani abu mai kama da haka. Khususan mata da suke haihuwa a lokacin da suke jin zafin naƙuda, wasu daga cikin ma'aikata ana ta complain a kansu. Ana daga cikin sharaɗi ki zama mai tausayi, mai karɓar da abin nan haihuwa, ki zamanto bai taɓa jikinta da yadda za ta samu sauƙi, da nuna mata abin nan wato rangwame da kuma tausayawa. Kada ki damu, kada ka damu likita da kuɗin da kake samu, bal ka fi damuwa da lafiyar da ɗan adam zai samu da kuma ceto ransa. Wannan shine abun gwanintarka a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba kuma kuɗin da kake samu shine gwaninta ba. Na shida, dole ya zamanto kada ka yadda ka ɗora marar lafiya akan wasu abubuwa da suka safi saba ma shari'ar Allah. Allah bai yadda ai magani da abin da ya saba ma shari'arsa ba. Ba a magani da kide-kide, ba a magani da waƙoƙi, ba a magani da wasu najasa. Duk abin da Allah ya haramta, manzon Allah ya ce Allah bai sanya warakar mu a cikin wannan abun ba. Sannan dole likita ya nisanci keɓantuwa da matar da ba tasa ba, ko buɗe tsiraicinta a lokacin da babu kowa da hujjar wai shi likita ne. Ya kamata dole ya zamanto akwai ɗan uwanta, ko akwai mijinta, ko akwai babanta, ko akwai wani nata. Amma ba daidai ba ne likita ya keɓantu da mace ya kuma buɗe ta shi kaɗai a cikin ofis ɗinsa. Wannan ba daidai ba ne a addini. Dole ne ya zamanto akwai wani tare da ita wanda yake muharraminta ko kuma mijinta ko wani abu mai kama da haka. Na bakwai, dole likita ya hannu daga samar da dukkan wani abun da zai iya ingizar da ciwo ya zamanto ya yi gaba daga cikin al'amura. Dole ne ya zamanto haka. Ya ku musulmai, babu shakka ɓangaren likita a cikin addini ɓangare ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Hasali ma magabata suna ganin ilmin addini ne kaɗai da yake wahayin Allah ne suka fifita shi akan ilmin likita. Amma idan ka cire addini, to babu shakka dukkan wani ilimi a duniya likitanci ya fi shi girman daraja, saboda yana da alaƙa da rayuwar ɗan adam da lafiyar ɗan adam. Yau kuma gashi da yawa daga cikinmu mun yi sakaci da wannan al'amari, ya zamanto wannan harkar tana nema ta kubce a hannun ma waɗanda suke musulmai, tana komawa ga waɗanda suke ba musulmai ba. Mafi yawan muhimman su ne muhimmai a ciki da wannan ilimi din. Kuma babu shakka za mu ɗanɗani kuɗar mu idan ba mu sake farkawa daga irin baccin da muke ciki ba akan wannan ɓangare ɗin. Ya ku bayin Allah, ku sani shi kansa marar lafiya yana da haƙƙoƙi irin nasa. Daga cikin ladubbansa shi ne ya sani lalle wannan cuta jarrabawa ce daga Allah wanda ta same shi. Labudda ya zamanto mai haƙuri daga abin da Allah wato ya samar masa. Saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan Allah yana son mutum sai ya jarabce shi a cikin jikinsa da rashin lafiya. Wanda duk ya yarda to sai yardar Allah ta sauka a kansa. Wanda ya yi fushi da abin da Allah ya kawo sai fushin Allah ya sauka a kansa. Yana daga cikin ladabi na shi marar lafiya ya rinka yin addu'a da waraka bayan likita ya bashi magani. Kada ya dogara da maganin likita kadai, ya koma ga Allah ya rinka roƙon Allah, likita ya zama sabab, maganin da likita ya bayar ya zamanto sabab. Ya yi haƙuri da ɗaukar raɗaɗi da zogi da zai dame shi na wannan ciwo ɗin. Yana daga cikin ladabinsa na shi marar lafiya ya ji a jikinsa kuma ya kwaɗayi idan an ba shi magani, ya bi ƙa'idar da likita ya zana masa. Kada ya yi amfani da jahilcinsa, kada ya ƙi bin wato abin nan, dole ne ya bi tsarin da likita ya bayar wajen shan magani akan magungunan da aka bashi. Yana daga cikin ladabi na marar lafiya kada ya yi burin mutuwa dan ba a gane ciwonsa ba. Idan an yi ta bincike ba a gane ciwonsa ba, ya rinka cewa to ai gare ya mutu, lahira ba taka ba ne kuma baka san me zaka tarar ba a can. Dan haka abin da ya kamata, kamar yadda manzon Allah yake cewa kada ɗayan ku yayi burin mutuwa dan wani ciwo da ya same shi. Idan ya kasance babu makawa to yayi addu'a kashi biyu: ya Allah, idan rayuwata ita ce tafi alheri, a rayar da ni a haka. Ya Allah, idan mutuwata ce tafi alheri, to Allah ka karɓi rayuwata. To sai Allah ya masa zaɓin abin da ya fi dacewa a gare shi. Ya halatta kuma ga marar lafiya ya kai ƙaran zafi da yake ji, ba ƙaran Ubangiji ba ne wannan, Ya ce wuri kaza yana mun zafi, wuri kaza yana damuna da raɗaɗi, ya gaya ma likita wannan a bisa hanyar yana jin raɗaɗi, ba a bisa hanyar kaiwa ƙaran Ubangiji da ɗebe ƙauna daga wajen Allah ba. Kuma sa'an nan ya rinka itirafi da ƙaddarar da Ubangiji ya ɗora masa, cewa Allah ne ya ɗora masa wannan. Ya ku bayin Allah, shi mara lafiya yana da haƙƙoƙi akan ƴan uwansa musulmai. Yana daga cikin haƙƙin mara lafiya akan musulmai, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce su gayar da mara lafiya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙƙin mutum musulmi akan musulmi ɗan uwansa ya mayar masa da sallama idan ya masa sallama, ya gayarshe shi idan ba shi da lafiya, ya bi jana'izarsa idan ya rasu, ya amsa kiransa idan wani abu na farin ciki ya same shi ko walima ko wani abu mai kama da haka, ya gaishe shi a lokacin da ya atishawa. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Sannan manzon tsira ya sake faɗi a wani hadisin yana cewa babu wani mutum musulmi da zai je ya gaida wani marar lafiya musulmi da safe, face sai Allah ya sanya mala'iku 70,000 sun masa salati har zuwa yamma. Idan kuma ya je ya gaishe shi da yamma, Allah zai sanya mala'iku 70,000 su rinƙa yi ma wannan mai gaisuwar salati har sai ya waye gari. Sannan kuma manzo Allah ya ce ya kasance yana da wata fadama ko wani lambu a cikin gidan aljanna. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi. Ya faɗi a cikin wani hadisi na daban, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ai ya kasance baya ga yadda marar lafiya sai bayan kwana 3. Wannan akwai saɓanin malamai, wai idan marar lafiya ya kamu da rashin lafiya ba za a je gaishe shi ba sai bayan kwana 3. Wasu malamai suka ce to ai ciwon yana iya kashe shi ma tsakanin kwana 3. Dan haka wasu malaman suka ce ya halatta dai ka je ka gaishe shi, amma idan ka gaishe shi za ka iya ba da zangon kwana 3 baka sake komawa ba. Wannan shine abin da ya fi dacewa daga fassarar wasu daga cikin malamai. Ya zo a cikin wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ku nemi addu'ar marar lafiya a lokacin da ba shi da lafiya. Manzo Allah yana ce masa sahabi, yana cewa idan ka shiga kan marar lafiya umurce shi yayi maka addu'a, domin addu'arsa kamar addu'ar mala'ika ne. Ibn Majah ya fitar da wannan hadisi da kuma Imam Nasa'i. Yana daga cikin haƙƙin marar lafiya a rinka tunatar da shi faɗin la ilaha illallah, musamman lokacin da aka ga alamomi na mutuwa suna bayyana a jikinsa, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ku laƙana wa mamatan ku faɗin la ilaha illallah. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk kalmarsa ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah to ya shiga aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Janaiz. Ya ku bayin Allah, akwai wasu ƙa'idoji wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana dangane da kiwon lafiyar ɗan adam da kuma tsare lafiyarsa shi karan kansa ɗan adam lafiyayye. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa tsara abinci da cin abinci a cikin musulunci da yadda manzon Allah ya ce ka kasa cikin ka kashi 3, ka ci ɗaya, ka sha ruwa ɗaya, ɗaya ka bar shi don shan iska. Wannan yana daga cikin abin da yake baka rigakafi daga cututtukan da suke kama ɗan adam. Sannan na biyu yake cewa ka nisanci yin israfi cikin cin abinci, kai ta loda abinci saboda daɗinsa, za ka ci har sai ya kai maka cuta, ya sa maka rashin lafiya. Saboda haka israfi da almubazzaranci baya cikin ƙa'ida na kiwon lafiya. Sannan yake cewa ka ci abinci bisa gwargwadon buƙata, ba bisa al'ada ba. Yanzu galibi wani zaka ga zai ci da safe, zai ci 12 rana, zai ci kuma da daddare, har ma da abincin kwanciya, wai in an zo kwanciya da ake ci. Manzo Allah ya ce a'a, ka ci abinci gwargwadon buƙata, ba kawai lodawa za ka yi ta yi ba don zai samar maka da cuta. Ya zo a cikin asar sahabban manzon Allah suna cewa mu mutane ne ba ma cin abinci sai mun ji yunwa, idan mun ji yunwa kuma in muka tashi ci ba ma koshi sai mun cika cikin mu. Sannan akwai hai'a ma'aluba wacce manzon Allah ya ce idan zaka ci abinci kai irin wannan zaman, wato zama na tarabbu, wanda yake nuna dukkan ɓangarorin jikinka sun sake domin abinci ya samu damar wucewa yadda ya kamata. Ya hana waiwaye a lokacin da kake cin abinci, ya hana kuma sunkuyar da kai ko daga kai, ya hana kuma yin magana kana haɗe abinci kana magana. Duka waɗanda Annabi ya ba da su kariya a matsayin Wato domin ka samu kariya daga abincin da kake ci. Sannan kuma yana ce maka ka zaɓi mafi ingancin abinci wanda ya fi dacewa da kiwon lafiyar ɗan adam, ba wai wanda ya fi daɗi ba. Yana maganar wanda ya fi dacewa, wanda ya fi ba da fifiko wato wajen baka lafiyarka, ko da kuwa shi ya fi kowanne arha a cikin kasuwa, ya zamanto shi za ka rinka ci domin shi ne ya fi maka. Ya ba da muhimmanci akan cin 'ya'yan itace da kuma abubuwa waɗanda suka shafi kayan marmari, irin abubuwan 'ya'yan itace. Yana daga cikin wannan abin da annabi ya ba da kariya, wato shi ne wato abin nan juriya ko kuma yawan motsa jiki. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa dukkan ma shari'u da Allah ya shar'anta na ibadoji dukkan su yawanci suna da alaka da motsa jikin dan adam. Suke cewa a cikin wannan ne dan adam zai samu lafiya da kuɓutar jikinsa da kuma samun nishaɗin komawar jikinsa yadda ya kamata. Yana daga cikin shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na kiwon lafiya, yana cewa tsabtace jiki, tsabtace ɗaki, tsabtace wurin zama, tsabtace gida, lizimtar yawan alwala da wanke hannaye, kaiwa matuƙa wajen sheƙa ruwa a hanci idan za ka yi alwala, matuƙar ba azumi kake ba, yin amfani da asuwaki wajen tsabtace baki, sa'annan yanke faratu, sa'annan kuma shace bajina da hannunka na hagu, da yin tsarki da hannunka na hagu, kada ka sa hannunka na dama domin da shi kake mu'amalar cin abinci. Sannan manzo Allah ya ce cin abubuwa tsarkakakku waɗanda musulunci ya tabbatar da su ya kuma halatta su. Sannan ya ce rufe ƙoren abinci idan za ka kwanta da daddare, ko kuma rufe abincin da ka ci. Sannan dukkan ƙorukan abinci in an ci abinci a cikinsu, ko da babu abincin, a kife su, a rufe su, a kifar da su, kada a bar su a buɗe. Sa'annan rashin furawa cikin ruwan da za ka sha, ya ce kada ka rinka shan numfashi a ruwan da kake sha, kada kuma ka hura shi da baki, kada dan abinci yana da zafi ka ɗauko loma ka rinka hura ta da harshenka ko da bakinka. Duk manzon Allah ya hana wannan. Yace rufe bakinka lokacin hamma, rufe bakinka lokacin atishawa, wanke hannunka kafin ka ci abinci, da wanke hannunka bayan cin abinci, wanke hannunka bayan ka farka daga bacci. Dukkan waɗannan suna daga cikin shiryarwar manzon Allah akan kiwon lafiyar ɗan adam. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana abubuwa da dama, kaɗan ne daga cikin waɗannan. Suna daga cikin wasa'il waɗanda za su tabbatar da kiwon lafiyar ɗan adam shine samar da asibitoci, samar da likitoci, samar da ayyuka, ƙarfafar da likitoci, ƙarfafar da abubuwa na gwaje-gwaje domin ci gaban likitanci da kuma ci gaban lafiyar al'umma. Wannan ko ya shafi ma'aikatar ilimi, ya shafi ma'aikatar wato lafiya da kuma ita kanta gwamnati. Yana daga cikin wasa'il da za su kiyaye lafiyar ɗan adam himmantuwa da samar da ɗalibai waɗanda za su karanto waɗannan ɓangarori, da ba su aminci, da agaza musu a gwamnatance, da yadda za a yi karatunsu da kuma yadda rayuwarsu za ta kasance, saboda ya zamanto cewa dukkan tunaninsu ya tafi akan abin da suke karantawa, lokutansu ya tafi akan wannan iya ƙoƙarinsu, dan nan gwamnati kuma ta tallafa musu dukkan wasu al'amura domin ya zamanto cewa ya bayyana wajen kiwon lafiyar ɗan adam ba a samu naƙasu ba. Wannan yana sa a samu kiyaye jikin ɗan adam da lafiyarsa, kiyaye hankulansu, kiyaye dukkan wasu al'amura. Yana daga cikin wasa'il da ya kamata gwamnati ta kula da su, samar da asibitoci da samar da ayyuka na gwaje-gwaje na likitanci waɗanda duk likitocin suke da buƙata a wannan zamani, ba waɗanda suka zamanto sun wuce can baya ba, da samar da likitoci ɗin da kuma waɗanda suka zamanto ƙwararru a ɓangarori iri daban-daban na jikin ɗan adam. Ƙarshe, dole ne ma'aikatar ilimi ta kiyaye irin waɗannan abubuwa, ta kiyaye su, ta kuma ba da dukkan gudumawar da da aka rasa a samar da ita ta hanyar samar da bibiyar ayyukan waɗannan al'amura domin samun yadda al'umma za ta zamanto cikin lafiya, lafiyar ta zamanto tana ci gaba, domin babu shakka da ibada da kasuwanci da dukkan komai da ka sani ba su iya faruwa dole sai da lafiya. Wajibin gwamnati ne ta samar da waɗanda suke masu haɗa magunguna waɗanda ake kira pharmacy da sauransu domin kiyayewa akan lafiyar mutane.
Akwai wasu mutane kuma da musulunci ya yi zargi a kansu, likitocin ƙarya, waɗanda suke buɗe abubuwa amma maƙaryata ne, ba su karanta abun ba, wanda suke wasa da jikunan mutane, suke wasa da lafiyar mutane. Ya kamata likitoci su yaƙi waɗannan, kuma gwamnati ta shigo a yaƙi irin waɗannan mutane, domin su suke lalatar da rayuwar mutane. Suna da wasu irin shaidun takardu na ƙarya wanda ba su cancanta ba, sannan suna da shaida ta ƙarya, wasu ma satar jarrabawa suka yi, wasu kuma ma ƙaryar takardun suka yi. Saboda haka dole gwamnati ta sa idanu a wannan ɓangare. Kuma muna ƙara kira akan cewa wasu gurare da ake shiga ana zubar da cikkuna a anguwanni, da waɗanda suke tiyata a ɗakin falonsu, da waɗanda suke wasu al'amura da ba su dace ba, lalle ne gwamnati ta shiga cikin wannan al'amari, kuma lalle ne a ceto rayuwar mutane, don ana samun salwantar rayukan mutane. Don haka shari'ar musulunci take cewa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, duk wanda ya naɗa kansa likita ba a naɗa shi ba, bai san aikin likita ba, to dukkan abin da ya faru zai biya. Idan sanadiyarsa wani ya mutu, to shi ma za a kashe shi, tun da bai karanta ba. Wannan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama yake faɗi da hadisin da Abu Dauda ya ruwaito, Imam Nasa'i ya fitar da wannan hadisi, Ibnu Majah ya fitar da wannan hadisi, sannan hadisi ne ingantacce. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi likitanci bai iya likitanci ba, zai biya dukkan abin da aka rasa. Daga ƙarshe muna addu'a da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ji tausayinmu, ya warkar da marasa lafiyarmu, ya yi rahama akan matattunmu. Muna roƙonka ya Allah ka warkar da marasa lafiyarmu, ka yi rahama ga matattunmu. Muna roƙonka ya Allah ka yi rahama akan iyayenmu maza, ka yi rahama ga matan iyayenmu mata. Ya Allah, muna roƙonka ka kyautata halayyarmu, ka kyautata halayyar shugabanninmu ya Allah. Muna roƙonka ya Allah ka yi riƙo da hannayensu zuwa ga alheri da gyara. Allah, muna roƙonka ka yi riƙo da hannayenmu zuwa ga alheri, mu ma ga gyara. Allah, ka ba mu rayukanmu jin tsoronka ya Allah, ka tsarkake mana rayukanmu daga aikin zunubai, domin kai ne mafificin masu tsarkake rayuka. Ya Allah, ka ji tausayinmu idan mun kasance a ƙarƙashin ƙasa. Ya Allah, ka sanya ƙabarurrukanmu su zamanto dausayi daga dausayin aljanna. Ya Allah, ka sanya aljanna ita ce makomarmu ya Ubangijin talikai. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ubangiji ya Allah, muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Ya ku bayin Allah, qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.